Sakatare na Baitul Malik ɗin gwamnatin Amurka ya kira sojojin Jamhuriyar Musulunci akan cewa su ajiye makamansu in suna so, idan sun kawo sabuwar gwamnati a tafi da su kuma a ba su mafaka a ƙasashen Turai. Shine wannan kira na sakataren Baitul Malik na gwamnatin Amurka mai suna Scott Bessent ya kira sojojin Jamhuriyar Musulunci. Abin da nake so mutumin nan ya sani cewa, ko abin da nake so ku sani cewa ba sojojin Jamhuriyar Musulunci fa ba irin sauran na ƙasashe bane ba fa gabaki ɗayan su fa. Ba irin su bane ba, ba kamar irin na su Venezuela bane ba, wanda aka ɗauki biliyoyin daloli aka ce za a ba su, suka amince, aka shigo cikin ƙasarsa, aka ɗauki shugaban ƙasarsa aka tafi da shi. Haka aka yi musu, cin hanci aka ba su. Kai ka gaya min wani shugaban ƙasa ne za a yi masa irin haka? Da Iraniyawa za su iya karɓar cin hanci, da tun lokacin Mujtaba wannan, tun lokacin Imam Ayatollah Khamenei sun karɓa sun butulce masa. Da tintin irin maƙudan biliyoyin kuɗaɗen da Mossad suke funnel ɗin shi zuwa cikin Tehran don a dinga haifar da zanga-zanga, a dinga haifar da bala'e-bala'e, abubuwa kala-kala. In banda ma kwanakin nan da Iran ta je ta binciko wani gida na Mossad inda aka samu biliyoyin daloli, aka gansu a cikin wannan gidan nan. Allah ya yi yawa da su, irin abin, irin kuɗin da jamhuriyar, irin ƙasar, irin kuɗin da Isra'il da Amurka suke kashewa don su ga sun gurɓata komai na cikin Jamhuriyar Musulunci. Shine mutumin ne ke kira akan cewa wannan sojojin su aje makamansu. Kun ji ba, da yake kurin comedy ake ko fina-finai ne, ba fa fim bane ba fa, yaƙi na yaƙi ne gaske ne fa. Su gani suke kamar duk abin da suka faɗa wannan mutanen za su ji kuma su aikata. Ai ba wai kira su aje makamai ba, na rantse da girman Allah, ko kuɗi ko duniya nan za su cika ta da maƙudan tiriliyoyin daloli su ce za su ba wa'annan sojojin, ba za su taɓa butulcewa shugabansu ba. Ba za su. Kun ga kamar da kuke ji a ranku cewa ku da ma ku ne a cikin Iran kuke tallafa da irin wannan abu, to sojojin sun fi ku jin haka su, saboda fa a kan wannan layin fa aka raine su ba. Ba su san wani jin daɗin duniya ba, ba sa buƙatar ta. Su sun yarda cewa fa su har abada fa Amurka ita ce maƙiyarsu, Yahudu su ne maƙiyansu. Har yanzu akan wannan layin suke. Duk wani soja da kake gani bai cika son daɗin duniya ba in dai na Jamhuriyar Musulunci, ba ruwansa da na jin daɗin duniya. An raine shi ne akan system ɗin cewa irin na jihad, kun gane, za ku bauta wa duniya, duniya ba a bar so bace ba, me kai duk wani abu na jin daɗi ba abin so bane ba. Kurin za ku kare mutuncin ƙasar ku ne, kuma ƙasar ku akan tafarkin addini aka tsara ta. Duk abin da kai akan addini zaka ci ma riba. Haka ƙasar take tafiya. Su suke su shahada ba tare da wani sun bar wani abubuwa na jin daɗin duniyar nan ba, ko sun nemi wani abubuwa na jin daɗin duniya. A'a. To don haka babu wani kwaɗayi da irin kuɗaɗe da gargaɗi da ƙasar Yahuda da gwamnatin Amurka za su yi wa'annan sojojin su ji su ko kaɗan ma, su daina wahalar da bakin su. Abin ma ka saurara ma, na san su sojojin ma wayansu su da suke kallon wannan bidiyon na Jamhuriyar Musulunci dariya suke su, kun ji mahaukata, wai suna kiran mu aji makaman mu. Inda su aji ana sun aji. Ai tunda ba a yi wa Rasha ba, a yi wa China ba, ballantana ƙasar da aka tashe su da irin siga ta sahabbai da halayen sahabbai, in dai a fafai a in dai a ɓangaren riƙe amana ne da fita yaƙi, ka ce za su aikata wannan abu. Kada ma ka saki ka dinga tunanin wannan abu. Da Jamhuriyar Musulunci za ta tarwatse, da tuntun ta iya tarwatsewa.